Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayanka.
Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim, mai girman mulki. Ya ilahal arshi, mamallakin mujalla, mai ƙarfin aiki. Wanda ya yi jirage, ya yi tangara, ya yi lantarki. Kashiful balwa, ya farijal humumi, mai suna Allah.
Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayanka.
Ya Rasulun rahati, ni son ka ne riƙa kuma ne ɗauka. Sai ka lamunce mini duk ko da yaushe in zo gaishe ka. Ba ni gure in yi kamar wata guda ba ba ni a garkarka. Yarda lamunce mini don Aisha ya manzan Allah.
Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayanka.
‘Yan gida na ma'aiki su son su dole ne kuma tsira ne. Kar ku zagi sahabbai ko aibata su, wannan ɗan wuta ne. Ba jahannama ba sai hawiya, gidansa na can ya ƙone. Baya samun tsira, ya karkace wa bin manzan Allah.
Ya amintaccen Allah, Sidi yardadden Allah, duka zaɓaɓɓen Allah, muƙarrabun suna nan bayanka. Mai ceto, mai ceto, mai ceton mu Al-Mustapha sirrin Rabba.
Kulillahumma malikal mulki, makaɗaici. Tutil mulka man tasha, Allah mawadaci. Sarki wanda ya yi zuma shi ya yi maɗaci. Shi ya yi masu arziki, ya yi matalauci. Ya mai agajin talikai, Allah Rabba.
Mai ceto, mai ceto, mai ceton mu Al-Mustapha sirrin Rabba.
Duka ulul azmi wa an ka ba jagoransu? Waye gatansu, wa an ka ba limaminsu? Can ranar gobe wa za ya kare mukaminsu? Ce mini Muhammadu ɗan Amina limaminsu, kuma khairul khalqi khulqan wa khalqan, mai kyauta.
Mai ceto, mai ceto, mai ceton mu Al-Mustapha sirrin Rabba.
To, masha Allah. Malam Faruk Rinin Tawaye, yanzu me a fatarka?
To, abin da a fata ta na farko, Allah ya karɓi yabon da muka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gode mai yabon da muka yi mai. Shi a fata ta.
To, wani saƙo gare ka ga 'yan uwanka sha'irai?
Saƙon da aka gare ga 'yan uwana sha'irai shine na farko a sa ikhlasi, a tsarkake niyya don Allah da Annabi kawai. Sannan kuma a yi hankuri da irin rashin fahimtar da ka faruwa tsakanin juna. Don saboda kai zan kana jin wani abu ga mutum, kuma kila ma hika matsayi ga Annabi baka sani ba, kuma kai ka riƙe shi ga zuciya, kaga akwai matsala. Kuma annabin haka nuhi, annabin ya nuhi, to haka bai kamata a ce akwai matsala tsakanin ku ba. Wannan shi ya saƙona.
To, masha Allah.